إنك حميد مجيد. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Assalamu alaikum ya musulmi. Kamar da kuka sani dai, ziyara ce, kace ya?
Duka mic ɗin da suke amfani live yana amfani da wancan.
Ya, to shikenan, ba matsala, ba matsala, to shikenan. Amma dai sautin na ga daidai kai.
Kai ne, in dai da a ji naka a mic a duniya, to dole sai an yi amfani da wancan.
Allah, to ya rami kenan.
Yanzu za ka yi karkato da shi.
A bari ma, a bari ya haka kawai, ai shikenan ma. Yawwa, ba komai. Kamar yadda aka sani cewa muna da babban bako, Sheikh Abdallah Adam daga Kano, wanda ya kawo mana ziyara ta 'yan uwantaka a nan Bauchi. Kuma alhamdulillah muna masa godiya da wannan jan aiki da ya yi. Kun san yanzu tafiye-tafiye abubuwa ne masu wahala, yanayin halin da muke ciki a ƙasar nan, sai dai kawai mutum ya dogara ga Allah ya tafiya. To muna fata kamar yadda ya zo lafiya, Allah mai da shi lafiya wajen iyalansa. Duk wani sharri da yake cikin tafiya, Allah ya tsare, Allah ya kare. To ba wani maudu'i ne wadda mu muka bashi ba, kamar da ka sani al'ada a wannan guri, duk wanda ya zo mukan bashi dama ya zaɓi duk maudu'in da ya ga ya dace, wadda za mu samu fa'ida a kai. Saboda haka wallahi ba wani maudu'i da mu muka bashi, shine abin da ga ya dace zai isar mana da saƙo na awa ɗaya, gwargwadon abin da ya sauwaka masa. Kuma muna fata Allah ya sa duk abin da zai faɗa Allah ya masa muwafaka, ya dace da sunna, ya dace da ainihin shari'ar musulunci. Allah ya tsayar da shi da dukkan wani kuskure wanda zai auku daga gare shi. Dan ba ku haƙuri maganan tambayoyi, tunda kan hanya yake, sai haƙuri da tambayoyi. Maimakon in da yi masa tambaya, to ni a yi mini, tunda ni kan ɗan gari ne ko in ma za mu kwana muna nan. Yawwa, muna nan. Ta Allah ga wata malam, ka san garin da kake, ka san garin da kake. Yawa, to tunda ka san garin da kake, kawai ka kai sako da ƙarfi. An gane, wai Shata ya ce wai ka zama kamar ni filin waƙa, ban san tsoro ba. In na fito Shata ne, kun san ni, na san ku, sai kaka. Ta wala ai karatu kawai. Allah ya saka da alheri, Allah ya biya, Allah ya biya. Yawa.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمد عبده ورسوله وخيرته من خلقه، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى سائر الأنبياء أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Sunna, sunna, sunna ita ce farin cikinmu, shi ne zaƙin da muka ɗanɗana wanda wasu suka kasa ɗanɗana, sai suka ɗanɗani ɗacin bidi'a. Ala la'anatullahi alaiki ya bidi'a. As-sunna manhajun nabi, sunna ɗariƙatun nabi. Nahnu bari'un min tariqati Tijani, wa nahnu bari'un min tariqati Jilani, wa nahnu bari'un min tariqati shaytani. As-sunna manhajun nabi. Man huwa an-nabi? Man huwa an-nabi? Annabi waye annabi? Annabi fa jama'a, ba Quraishan Makka da dattijan Senegal ɗaya ne? Qul hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun? Annabi yuha ilai, wa hadha yuha ilai, wa hadha kadhab. Annabi fa, annabi fa yuha ilai. Jama'a, wai ya za a yi a ce mutane su kasa tantance tsakanin fari da baki, bayan Allah ya ce alhamdulillahi allazi anzala az-zulumat wan nur A ce wai ɗan adam ya kasa tantance tsakanin haske da duhu, to kaga ya asarar ta yawa. A ce ɗan adam ya kasa gane kuɗi da takarda, wannan kaga ai akwai asara da ci bayan tunani. To maganar mu a yau, 'yan uwa masu daraja, za mu yi magana ne akan zaɓaɓɓen annabi, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Saboda wannan fusakun naku masu alkhairi sun sha tarbiyyar masoyin manzan Allah. Wallahi al'azim, malam masoyin annabi ne. Kullun tufafin safari ne, tatbiqan lis-sunnah. Albithu min siyabikum al-bayda fa innahu khairun min siyabikum wa kaffinu fiha mautakum wa kaffinu mautakum. To sai ku tambaya ku gani, ku yanzu za ku fi ba mu labarin yadda zuciyarsa take. To wannan wani alkhairi ne na mu'jizar annabi ya turo muku ita nan Bauchi don ku kwankwaɗa addini. Yanzu nake gaya masa, na ce wallahi mutuwarka baƙin ciki ne zuwa ga ahlus sunna, samuwarka kuma alkhairi ne zuwa ga ahlus sunna. Wannan bawan Allah, Allah ka tsawaita rayuwarsa, Allah Ubangiji ka ƙara yalwata arzikinsa. Masu yi masa hassada da waɗanda suke masa cin duniya, musamman daga cikin 'yan bidiya, ya Allah ka nuna gazawarsu, shi kuma Allah ka ƙara taimakonsa akan wannan addini. Idan an ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to ahlus sunna shi suka zaɓa, sai suka ce babu ruwansu da ragowar. To shine rigimar da kowa. Mu mun zaɓi annabi, mun ce kuma shine malami guda ɗaya da ake bi, ba wanda ake bi sai shi. Kuma Ƙur'ani ne ya ce mai haka.
Ga ɗan wani sanarwa, wani ya bar motarsa a kunne a bayan masallaci, da Allah ya daga ko ya kashe saboda kada ci masa batir a bayan masallaci. Ci gaba, malam.
Kuma mu koyi muke akan haka, bin sadin a Ƙur'ani muka gan shi. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum. Allah ya ce mu bi manzan Allah. Bai gaya mana a ci gaban ayar ya ce mu bi wani ba, sai ce ati'u Allah wa ati'ur rasul, sai ce wa man yuti'ir rasul faqad. To duk umarnin da aka ba mu kenan, mu manzan Allah. To kuma wanda yake da dawisu, wa zai bashi jaɓaye murna? Annabi ai dawisu ne, duk wanda ba shi ba jaɓa ne. To wanda yake da manzan Allah, to ina ruwansa da jaɓa? Wanda yake da dawisu sarkin ado irin ma'aiki, to wa zaka biyewa? Innahu rasulullah bal khalilullah, zakkahu wa tahara, addabahu fa ahsana adaba, madahahu Allah faman yu'ibu. Shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bal masoyin Allah nan ba ɗaya. Duk wani wanda ya kai, ba wanda ya kai manzon Allah kowaye. A annabawa babu, a mala'iku babu, annabi shine na ɗaya. Domin dukkanin annabawa ba su samu ganawar da annabi ya samu da Allah ba. Allah ya ce subhanal, jirgi kenan da babu irinsa. Allah ya ce subhanallazi asara bi abdihi laylan min almasjidil haram ila almasjidil aqsa alladhi barakna hawlahu lunuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Allah ne ya ɗauki annabi ta hanyar mala'ika aka kawo annabi shi ya gana, suka tafi sama. In an ce Allah yana sama, kai da kiki ka kasa ganewa. Amma ko a karatunku na maulidi na Isra'i da Mi'raji da kuke cewa kuka yi, aka tafi sama ta ɗaya, aka tafi ta biyu, aka tafi ta uku, sannan aka je Sidratul Muntaha, sannan ya je ya gana da Allah. A ƙasa ko a sama? A Madina? A ina? Kuma kai kadangare har yanzu baka gane Allah yana sama ba. Allah yana ina? Ar-Rahman a fa Qur'ani ne. Ar-Rahman a Qur'ani ne fa, ba a Bible ba. Ballantana ka ce New Testament da Old Testament. A Qur'ani, littafin da baya ƙarya, kuma ya fito daga bakin annabin da baya magana sai da wahayi. Yana cikin baiwarsa da yabansa, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Bai taba magana ba sai da wahayi. Akhnas bin Shuraik suka keɓe da shi da Abu Jahal, Abul Hakam. Yace ya Abul Hakam, laysa baini wa bainaka hahuna ahad. Yace a nan gurin babu wani daga ni sai kai.
As'aluka billati wal Uzza. Yace ina haɗa ka da Lata da Uzza. An haɗa shi da abu mai girma kenan. A Muhammadin sadiqun am kadhib? Yace ga yamin Annabi Muhammad mai gaskiya ne ko makaryaci? Abu Jahal ba sai ya ce wai hak, ya zaka mun wannan tambayar? Yace ina haɗa ka da Lata da Uzza sai ka gaya. Sai Abu Jahal ya ce wallahi inna Muhammadun la sadiqun wa ma kadhaba Muhammadun kat. Yace wallahi Annabi Muhammad mai gaskiya ne, ko so ɗaya bai taɓa ƙarya ba. Wannan fa gaskiya ce ta fito daga bakin abokin adawa. Aka tabbatar da duk abin, ashe duk abin da ahalin sunna suke kai daga wajen wa suka same shi? Shine addinin gaskiya kenan. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda duk bai samu soyayyarsa ta haƙiƙa ba ya asara. Ahalin sunna kuma su suke manzon Allah soyayya ta haƙiƙa. Saboda me? Sun ce a tsaya inda aka ya tsaya. Malaman usul suka ce wa laysa mashru'an min al-umuri ghayru alladhi fi shar'ina madhkuri. Duk abin da baya cikin shari'ar mu ba a yi. Annal asla fi ad-din at-tawaqquf. Asali a cikin addini shine ka tsaya sai inda manzon Allah ya motsa ka, sai inda shari'a ta motsa ka. Wannan shine asali a cikin addini. To lallai ƴan uwa masu daraja, mu so manzon Allah, mu ƙara shauki akan manzon Allah. Kaga dai shi ba Quraishi ne, Balarabe ne, wahayi ake masa, Allah ya fi son sa da kowa. Shi fari ne tas, bakin baki, bakin idansa baki sidik, farin kuma fari tas, aka dan gauraya da jaja jaja, hancinsa habbaka, in yayi magana kuma zancen yana fita daidai. To ba wannan ne zai burge ka da annabi ba. Ga damatsa, ga ƙarfi, ga shaja'a, ga sha'adire, namiji a cikin maza sai manzon Allah. In ka ga manzon Allah sai ka ji kana jin daɗi. Ɗaya daga cikin sahabbai ya ce in ka ganci sai ya makwar jini. Wani balaraban ƙauye ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana kallon Annabi sai ya hau ɓari. Fara'is ɗinsa, fara'is gaban jikinsa sai suka hau ɓari. Hadisin Ibn Majah ya fitar da shi, hadisi na 3317. Ibn Majah yake cewa wannan Annabi ya yi masa magana sai gaban jikinsa suka hau ɓari. Sai manzo Allah sai ce da shi, ya akhal arab, hanwin alaik, inni lastu bi malik, innama ana ibnu imra'atin min Quraish ta'kulu al-qadid. A wata ruwayar kanat ta'kulu al-qadid bi Makkah. Annabi ya ce da shi, ya akhal arab, ya ɗan uwana. Ka ji ba Annabi yanda yake da al-lutuf. Ya akhal arab, ya ɗan uwana, hanwin alaik, ka ba a sannu, karkata da hankalinka, karka ji tsoro. Inni lastu bi malik, ani ba sarki ba ne wanda yake jababir masu zalunci da ɗagawa zuwa ga waɗanda suke mulka. Inni lastu bi malik, innama ana ibnu imra'atin min Quraish, ni faɗan gidan wata mata ne daga cikin matan Qurayshawa. Kanat ta'kulul qadid, in ta samu gurasa da maɗi ma sai ta ci cikin tawadu. Shi sa Allah ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Allah da kansa sai da ya mamakin rahamar da Annabi yake da ita. Allah ya ce fa bima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta faddan ghalidhal qalbi lam faddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum washawirhum fil amr fa iza azamta fatawakkal ala Allah. Allah ya ce mamakin rahamar da ka tausasa wa sahabbai da ita. Ya ce walau kunta faddan, da kai mai kaushi ne, ghalizal qalb, mai kullun zuci, lam faddu min hawlik, da duk sahabbai sun watse daga gare ka. Amma kasancewar kyakkyawar mu'amalarsa sai ya zama sahabbansa sun fi na Annabi Isa, sun fi na Annabi Musa, kai ba ma fi na adadi da yawa ba, a'a, sahabbansa ma sun fi dukkanin wani wanda ba annabi ba falala. Shi sa ana zo rana kawai ya kalli almajiransa ya ce ku sani ina son Annabi, ina son Abubakar, ina son Umar, ina son Usman, ina son Sayyidina Ali. Haka kawai Anas ya gaya musu haka. Ya ce ana ni da kuke gani na Anas ina son Annabi. Shi sa wata rana aka tambaye Sayyidina Ali, kaifa kana hubbukum li rasulillah, yaya soyayya ku take zuwa ga manzon Allah? Yace wallahi innahu la habbu ilaina min amwalina wa anfusana wa ummahat wa auladina Wa ummahatina wa aba'ina wa min al-ma'il barid ala adh-dhama. Yace wallahi mun fi san Annabi sama da dukiyoyinmu da matayenmu da ƴaƴayenmu. Sai da Ali ya ce wallahi mun fi san Annabi sama da iyayenmu maza da matansu. Yace kai, wallahi mun fi san Annabi sama da ruwa mai sanyi a tsananin kishirwa. Yace mun fi san Annabi sama da haka. Amr bin As radiyallahu an ya ce wallahi ina san Annabi. Yace ni ina san Annabi. Ku duba irin soyayyar da Sayyidina Abubakar da Umar suke wa Annabi. Wani CID aka turo ya zo ya ga yaya tsarin Annabi yake. Da ya leko yana ganin rayuwar Annabi da sahabbai, sai ga cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ko kaki yayi, a tafin hannun sahabbai yake kuma su shafa a fuskar su. Shine annabin da kun ji na ce kaki ko? To ka je shehi wane da shehi wane su kaki ka sha ka ga wannan asibiti zaka kwanta. Wannan yawun bakin Annabi ba, majinar Annabi ba, hawayen Annabi ba, gumin Annabi ba, masu albarka ne. Na ji wani ɗan bida ya ce wai Shek Yahaya Abdulrazak Yahaya Haifan wai ya ce Annabi baya da albarka. Wallahi shari suke yi, ƙazafi ne. Wallahi yanke magana suke. Malam, ku je ku ji full maganar ku ji. Wallahi kwata-kwata bai faɗi wannan ba. To amma kun san dama in ka ji ƙazanta daga wajen ƙazami take fitowa. To in ka bibiya ma tsoho da tsohuwa ƙazamai ne. Alkhabithatu lil at-tayyibun. To shine abin da haka inda mai hankali ne ba da kiki ba ne. Ai abin duk da yake na aibu, dan kana so kai makirci, kakka jingina ka gaya wa Annabi. Ba shi da abin da Abdul Jabbar ya ba, ya tsinci kansa a cikin halaka. Ko da yake dama tarihi ya nuna duk wanda ya taba Annabi ko yake kirkira abu dan ya bakanta Annabi, to ku jira ku ga yaya Allah zai da al'amarinsa. Wallahi ku ba su lokaci. Duk abin ahalin sunna baya cewa baka san Annabi. Ahalin sunna ƙoƙari yake ya ƙarawa masu ya ƙarawa Annabi mabiya, har su kuma kora suke. Yanzu kaga ahalin sunna zai iya maka insafi ya ce eh, akwai ɗan bid'a wanda suna san Annabi da gaske, sai dai sun kuskura hanya. Amma ahalin sunna ba zai taba ce ma baka san Annabi ba, sai in kin annabin ya fito daga gare ka. Amma su za su iya cewa ai ba ma san Annabi. To wai ba ma san Annabi muka tsaye da gemu? Ko da yake sun ce a makogara ne, wai sun manta wa Allah shine Khallaqul Alim, ko ba shi ba ne ba? Wai babanka yaƙi na haɓar da ya kirkira ta kadangare. Kadangare ka taba ganin gemu a haɓarsa? Babanka ya kirkira kadangare ne? To ashe haɓa a gemu Allah ne ya sanya gemun a haɓar. Shi kuma Allah gwani ne wajen iya halitta. Da ya tashi sai Annabi Adam ba uwa ba uba, sai ya Hawwa'u da uba ba uwa, sai Annabi Isa da uwa babu uba, sai ya ragowar mutane min abbin wa ummin. Menene yake nuna ma? Wa huwa khallaqul alim, shi mai halitta ne ta hanyar gwanancewa. To amma ka san jaki da kiki ba zai gane haka ba. To da haka dole mu budo da kai ka gane shi wannan addinin na sunna ba ba'a ba ne ko zagi ko bakar magana. Wai ku ce Dakta Jaki ba damuwa ba ne ba, ku ta faɗa. Mu mun san waɗanda ake cewa Dakta Jaki. Wannan wallahi dakta ne na ilimi, ko uwar ku taso ko taki, wallahi dakta ne na ilimi. Amma idan mutum baya aiki da iliminsa ko ya canja addini, yana aiki da daidai? Kamathalil himar ya hamilu ne asfar, kamathalil himar ya hamilu. Innal ladhina hummilu at-taurata thumma lam yahmiluha, sai Allah ya misalta su da me? Siffa suwaye dan Allah? Su ne yan bid'a. Ga littattafan nan, amma sai a koyar da waƙe. Ga littattafan nan, amma sai a ce ja'alaha shehu, shehu ne ya sanya wannan ya zama addini. Shehu yana sanyawa ya zama addini? Addini na waye? Na Allah ne. Gashi sai ku canja ma'ana, ku yi tawili. Duk wannan aiki ne da addini? To ashe da katira na jakai suna ɗariƙar Tijjaniya. Ba a sunna ake samun wannan ba. Da haka za ku iya faɗar wannan, ba damuwa ba ne. Za ku yi ta misaltawa, ba damuwa ba ne. Bayan Allah na ƙwarai dama haka ake musu. Nana Aisha har yau ana zaginta, sun ce mata karya. Ɗariƙar su ce, ba su gaya mata ba. To ai ba ita ce karya ba.
Wani aka zo aka ce, ah, mu yanzu nan ka ce ba Nana Aisha ka zage ta, ba babarka bace ba, menene abin damuwar mu? Sai mu ce ai Allah ya maka uwa. Mu Qur'ani ya gaya mana baban mu ce. Annabiyyu aula bil mu'minina min wa azwajuhu. To sai mu koma mu ga kai wace ce babarka a Qur'ani. Dole Qur'ani mu ne koma Qur'ani mu lalubo wace ce babarka kai. Sai kun dan koma baya inda Allah ya ce fa ummuhu hawiya wa ma adraka ma hiya narun. Kaji fa babarsa, fa ummuhu. Mu da muke da annabi sadauki, wallahi ba za mu bi 'yan daudu ba. Mu da muke da annabin da in yayi jifa daidai yake da jifan Allah, ai dutsensa za mu ɗauka. Wa ma ramaita idh ramait walakin Allah rama. Allah ya ce wai in yayi jifa ma nasa ne. Annabin da yake da wannan mu'jizar sai mu bashi mu bi wani? To mu fa ita ce rigimar. Annabin da yake da wannan mu'jizar mu bi shi kuma mu bashi mu buwa. Wallahi da mun samu wani abin bi da ya fi annabi da mun bi shi. Akwai? To ita ce aqidar sunna. Akwai? Duk wanda yake so ya san aqidar sunna ga ta yau an fada. Mu aqidar shine babu sama da manzon Allah. Babu. Shine alam nashrah laka sadrak. Allah ya ce mu muka wanke kirjinka. Abdullahi bin Abbas ya ce da tarin ilimi duk duniya ba mai ilimin annabi. Har mota da jirgi annabi ya bada labarin zuwanta lokacin sahabbai da nasan alqur'ani. Wal khayla wal bighala wal hamira litarkabuha wa zina. Sai Allah ya ce me? Wa yakhluqu ma la ta'lamuna. Sahabbai ba su ga jirgi ba su ga mota ba, mu kuma yau mun gani. Wa yakhluqu ma la. To mu da muke da wannan annabin wanda ya bada wa'annan da mu'jizarsa, yaushe za mu zo mu bi wani? To da haka kaga sun zagi Nana Aisha, sun bata ta. Ba dama duk salaf za a zage shi, har yau za a zagi Ibn Taymiyyah, ba abin damuwa bane ba. Wani yazo ce wai ai Ibn Taymiyyah shine annabin su. To in dai kai ba da kiki bane, duk da yau ga masu sauraron mu duk duniya za mu faɗa su ji. Ibn Taymiyyah yana kuskure yana daidai, ba annabi bane ba. Ibn Taymiyyah ba annabi bane, malami ne daga cikin malamai. Muna ɗaukar ra'ayin waninsa ma'ajja nasa. Gashi muna faɗa duk duniya ta ji. Ibn Taymiyyah ɗan adam ne wanda Allah ya sa mai daraja. To sai me a ciki? Za mu iya ajiye littattafan Ibn Taymiyyah kuma mai addini ba abin da zai canja. Uwa ce fa ta haife shi, mace ce ta haife shi. In ka isa yau ga assignment, ka je ka ce Shehu Tijjani bai isa ba, za mu ajiye littafinsa kamar yadda na faɗa. Ni na ce wallahi za mu iya ajiye littattafan Ibn Taymiyyah. Kuma mun ce Ibn Taymiyyah ba komai bane sai ɗan adam. Ɗan adam ɗin ma yayi kuskure, amma yana da ilimi da baiwa da tsoron Allah bisa ga abin da muka fahimta. In ka isa ka fito ka ce Shehu Tijjani ba komai bane, gobe ai maka ritaya. To kun san me yasa muke sunna? Yanci. Yau ga malamanmu a nan, ga wasu za su ji wannan a social media. Sunna akwai yanci, amma bid'a baka da yanci. Na ba da assignment, wani ya fito ya ce Shehu Tijjani bai isa ba, kaga tashin hankali. Saboda da ka su fa kwara ka zagi annabi ya fi sauki wallahi tallahi akan ka zagi shehi. Wallahi tallahi haka abin yake. Za ga mutum hatsi ma yake. To wai sai a zo a yi wa Sheikh Yahaya Haifan sharri, a ce wai ya ce annabi bai da albarka. Wallahi ƙarya suke. Duk duniya ba mai albarka annabi. Yau ina faɗar wannan a majalisin Sheikh Dr. Al'allama Al-Fakhama Alimu Zaman. Gashi ina faɗa, in kuskure ne ya ce ba haka bane. Ba wanda ya kai annabi albarka. Haka ne malam ko ba haka bane? Kai shaida kowa ya ji. Aqidar ka ce ba wanda ya kai annabi albarka. Malam, in kuskure ne ka gyara tun yanzu mu muƙabala. Ita ce aqidar ba ashe ba wanda ya kai wa. Duk wanda ya ce ba akwai wanda ya fi annabi albarka, wallahi wallahi wannan ɗan haram ne kowaye. Nana Aisha fa annabi ya ce min addu'a ki tofa min ban da lafiya.
Da ya haka ya ɗauko ta yi addu'ar, sai ta ce to kawo hannunka in tofa ma. Sai tofa a hannunki ki samun. Sai ta ce a'a, ai naka hannun ya fi nawa albarka. Annabi da zai ɗebi abinci ya zuba abincin a kasa cinyewa, da zai karɓi nono ya yi tofi, sahabbai su kasa shanye nonon, kowa ya sha ya ƙoshi sai ya zo gurinsa ya ƙare. Wanda zai haka ruwa ya fito ta ‘yan yatsunsa. Wan iqtarabatu sa'atu wan shaqqal qamar. Jama'a da Allah, wai waɗannan mutanen anya ba kilab ba ne? Suna da hankali kuwa? Sannan a ce wani mai kai ku yanzu sai wani ya zo ya ce muku annabi bai da albarka, ku dawo gurinsa. Albarka kuma ana ce annabi ma misali kunga a mutuwa, duk mutuwar duniya babu wacce ta kai shahada. Wani istinbadi za mu yanzu ni da ku, duk mutuwar duniya babu wacce ta kai me shahada. To wannan shahadar fa ni da kai ne muke neman ta, da sahabbai muke kwaɗayinta. Me ruwan annabi da ita? Sai yayi shahada zaka san cewa yafi shahidi? To kuma Qur'ani ka san matsayin shahada bai kai na annabtaka ba. Shine ai sunna, ba sa son sunna, saboda da an taba zai ce ga aya, ya akai ga hadisi, a duba a duba. To ba sa son wannan. Yanzu ga aya, waman yuti illaha war rasul fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim min almi sewa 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 sewa. To an gaishe da aran momin dutsen tanshi. Mai koma dai ƙur'anin aka ce ula'ika ma'allazina an'ama Allahu alaihim minan, ashe annaba su suka fi kowa ni'ima da daraja a wajen Allah, suna buƙatar shahada. Sai aka ce walme to siddiqi ma ya fi shahidi. Sai na Abubakar ko bai shahada ba ya fi shahidinka. Saboda me? Yanzu mahaifiyar Annabi Isa, malamai da yawa suka ce ita martaba ta siddiƙanci daga annabtaka ne sai ita. Haka wasu malaman suka ce. Suka ce da a ce siddiƙi zai ƙara step ɗaya to annabi zai zama. Shi sa mahaifiyar Annabi Isa aka ce wa ummuhu siddiqa, ma'ana ta ƙure a matsayi na ɗan adantaka. To amma Allah baya yin mace ta zama annabi, sai bata a siddiqa. Kun fahimce ni? Sai da na Abubakar, annabi ya gaya mana a cikin hadisin da yake cikin Musnad na Imam Ahmad, li khamsati asma, sunaye na guda biyar ne, ana Ahmad wa Muhammad wa Mashi wa Hashir wa Aqib. Sai ya ce menene fassara al-aqib? Allazi laysa ba'dahu an-nabi, wanda a bayansa ba za a turo annabi ba. To amma sai na Abubakar ya kure, ba zai iya zama annabi ba, shi yasa aka ce masa siddiqul umma. Kun gane ko? To amma ko a nan kaga ya kamata ka gano cewa ya cancanta a bayan annabi wa ya kamata ya zama kalifan annabi, saboda shine matakinsa ikai na kololuwa. Kun fahimta? To ashe a daidai nan in kai mai hankali ne baka buƙatar sai an ma bayanin cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam matakin da ike kai ko bai shahada ba shikenan. To ashe in kai mai hankali ne baka buƙatar ma a ce ma annabi yana da albarka, kai san shi ƙarshen albarka kenan. Inda zaka san annabi shine ƙarshen albarka. Ɗin nan ba albarkarsa bace? Ɗin nan ba albarkarsa bace? Menene albarka? Ba sunna ba? To mu da ahli sunna ne, mu albarka annabi ne. Ku ne albarkar wani. Mu annabi ne ya sha kanmu, ku kuma wani ne yake sha kanku. In ma ba ku gane wannan ba, banin muku baro baro. Wani dan bidiya ya same ni, wai malam kuna mafarki da annabi kuwa? Saboda ai wai a dariƙa abin da aka nuna musu, wai dan izala ma bai da alaka da annabi, haka ake gaya musu. To ga Malam Adam Abdallah a Bauchi, zan faɗa da yaran da kowanne mai hankali zai gane. Na rantse da ubangijin al'arshi mai girma, na yi mafarki da annabi har sau biyu. Mafarki na farko da na yi da shi ya jima, na yi mafarki ga Abubakar da Umar a hannunsa na dama. Na ga Sayyidina Abubakar da Umar a mafarki. Na biyu, na yi mafarki ga annaba a ƙofar ɗakina da fararen kaya. Wannan abin da nake faɗa, yi wa annabi ƙarya ka nemi gurinka ne a wuta. Da haka ina faɗa ne, in na yi wa annabi ƙarya za a tsaye da ni ranar gobe kiyama. Na san babu mai gatansa, Allah zai tambayar. Annabi yana sanne da rawani Annabi yana da gemu, wallahi ba dan biɗa da gemu. Wallahi annabi yana da gemu. Haka na ganshi a mafarki da rawaninsa ya sauko. Sannan wallahi azim fararen kaya ya sa kuma wandansa nifsu sak. Wallahi haka na ganshi a mafarki, yana riƙe da labunan ɗaki na yana murmushi. Bai ce mun komai ba a babin amana, amma yana kallo na yana murmushi. Bushara ce ta ni dan Ahlus sunna ne. Ka san ba sa so ka ce kai Ahlus sunna ne. Sunnar ma idan suka bata sai su zage ta. Dan Allah mai hankali zai zagi sunna? To ai shine nake da wata magana mai tsada. Na ce wallahi Imamu Ahmad wata nan sun hau kwale-kwale da wani, sai ya ji wannan mutumin ya ce man mata alal Islami was sunna mata alal khair. Ce wanda ya mutu akan musulunci da sunna ya mutu akan alkhairi. Sai Imamu Ahmad ya ce uskut, kai shiru. Ya ce ma bal mata alal khairi kulli. Ya ce sai dai ka ce ya mutu akan alkhairi gaba ɗayansa. Wanda ya mutu akan musulunci da sunna ya mutu akan me? Alkhairi gaba ɗayansa. Ya mutu akan alkhairi gaba ɗayansa. To da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine abin bi. Na farko mun karanta irin haƙurinsa da juriyarsa, ga haƙuri ga juriya ga shaja'a. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba irin cutar wadda ba a ma a da'awa ba. Shi yasa kuka ga malam suna cutar da shi yana ƙara lafiya. Wallahi tarihin annabi ya sani. Saboda annabi kaga an ce masa majnun, an ce masa raibal manun, an ce masa sha'ir, an ce masa kahin, an ce masa kadhab, ba abin da ba su gaya masa ba. Amma akwai wanda ya zagi annabin ya bata shi. Duk waɗanda suka zagi annabi sai da Allah ya rama wa annabi. Dan familin annabin ya taba shi amma Allah bai ƙyale shi ba. Abi Lahab da ya ce da shi kaza da ya ce da shi, sai Allah ya ce tabbat yada abi lahabin wa tabba ma aghna anhu maluhu wa ma kasab sayasla naran dhata lahabin. Ina shegiyar ta gida matarsa ɗin nan, to ku ɗauko ta da wau. Wamra'atuhu hammalatal hatab fi jidha hablum min Masad. Da shi da familinsa da investment ɗinsa da dukiyarsa duka Allah ya tsine wa albarka. Saboda wa? Zagin wanda ya fi kowa albarka. Haka wani dai wane ne Mugira, shi ma da ya taba annabi sallallahu alaihi wasallam, Walid ibn Mugira, Allah bai ƙyale shi ba. Yace utullun ba'da zalika an kana zamalin idza tutla alaihi ayatuna qala asatirul awwalin. Sai da Allah ya tsine masa albarka. Yace wannan wanda ya zage ka utullun ba'da zalika zanin, ce mai girman kai ne. Allah ya ce ba'da zalika, abin da Allah bai taba yi ba a Qur'ani sai a gurin. Yace kai ba ma girman kansa da mummunar siffarsa yanzu za mu ba ku labari ba. Allah ya ce bayan haka zanin ɗan zina ne ma. To wannan yana daga cikin sarasu kuma ‘yan ɗariƙa su ce mutum ɗan zina. Ni ɗin nan sun ce mun ɗan zina. Akwai wani ɗalibin Shehu Sharu Sale. To ni sauƙin shine babana yana nan da ransa, sunansa Abdallah. Babansa Batijjani ne, sunansa Adam, kuma malami ne, yana nan da tsangayarsa a guru, ya rasu. Babansa malamin Ƙur'ani ne, kuma amini ne na Shehu Gibrima. Kaga duk wanda na ba wannan labarin a Tijjaniya ya san ni daga gidan Tijjana na fito. Amma ya aka sai na silale. Bayan na silale, da na silale na baro gidan Tijjanawa sai na tafi gidan wa? Gidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ce to na tafi ni kadai, ai ya kamata baban nan nawa shi ma in jawo shi. Na ce baba ya abati lima anta ala tariqati Tijani ukhruj ya abi. Sai na jawo shi sai ce ni ma na bi sunna. Mahaifiyata zan bata yanzu. Sai da suka gaisa da malam, ita ma ta ce sunna. Wallahi dukkansu yanzu sun zama 'yan ahalin sunna. To kaga ashe albarka tana wajen annabi. Ba zan manta ba, wannan zan faɗa yau duniya ta ji. Idan zan tafi masallacin Malam Jafar, babana hana ne yake. Sai gashi shi ma yana zama a gaban Malam Jafar.
An yi nasara ko ba a yi ba? To shi sa ba za su taɓa son Malam Jafar ba. Suka ce Jafar jabar gadon kaya. Suka ce Jafar, mun gane nufinka, ba gina addini kake ba. Ba irin zagin da ba su yi masa ba. Suka ce mai haƙo mai gatso. Ba ga yanzu za su ɗauki bidiyo hotonsa su canja, su haɗa da karuwa, su yi waye, duk sun yi. Suka ce amma ga Malam Jafar yana ɗawafi da karuwa a Ka'aba. Duk an faɗa. Amma da Allah ya tashi, wata mu'jiza ta malamai da Allah yake musu da baiwa, idan ka kalli Imamu Ahmad ya ce bainana wa bainakum yawmul janaiz, sai an zo jana'iza ake gane waye mu koko. Da Malam Jafar ya rasu, ra'asul jarima yana bari ya zo gidan mu, a gaban mu akai. Ina Malam Yakubu Ladan, ladanin Malam Jafar yana ina? Ka miƙe su ganka mana. Ladanin Malam Jafar ne, shi yake masa kiran sallah na salloli biyar har Juma'a sanda yana raye. Wani lokacin ne suke sharing da wani Harun, Allah ya masa rama, yanzu ya zama dakta yana ma Misra. Lokacin da suna sharing tare, ba na manta wannan. Wallahi ba abin da su faɗa akan Malam Jafar ba. Yau da Malam Jafar Allah ya masa rasuwa, Dahiru Usman Bauchi a gabanmu ya ce duk inda kuke neman waliyi to gashi. Mu a gabanmu ya faɗa, yana nan da ransa bai mutu ba. An ƙarya nake zo ya ƙaryata ni. Ashe Malam Jafar waliyi ne? To Malam Jafar ai yayi tafsirin waliyi. Dama ya gaya mana ake gane wali shine allazina amanu. Ke duk wanda ba da wannan ka'idar, ashe ba wali ba ne, wadiyi ne. To wannan kenan. Malam Jafar Allah ya masa rahama. Malam, kowa ya san Sheikh Isiyaka Rabi ko a Kano, aramma ne na Qur'ani, kuma yau Qur'ani hidima, amma dan bid'a ne. Allah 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 yana da iko malam, sai da ya matsa wannan mutumin da ya zo jana'izar Malam Jafar har cikin gida, ya ce wallahi da zan ba da duk abin da na mallaka in samu wannan mutuwar zan bayar. Har yanzu mutuwa irin ta Malam Jafar babu ita a ɗariƙa har yanzu. Daga wanda ya haɗari ya mutu, to ba dai gori muke ba, ai ba a gorin mutuwa ko, amma labari ne kawai. Amma har yanzu wallahi ba a samu mutuwa irin ta Malam Jafar ba. Muna ba mu ce kuma shahidi ba ne kai tsaye, muna tsammanin yayi shahada. Wannan shine sunna. Muna fatan Allah ya masa rahama. To kaga ashe duk wanda ya fahimci sunna ya huta. To ƴan uwa, nasihar da zan mana, wannan ɗan labari ne muka yi tsokaci a taƙaice. Neman ilimi a yanzu zamani ne na ayi karatu kawai kuma dan Allah. Ɗaya daga cikin magabata ce talabna al-ilma li ghairillah fa aba Allahu illa an yakuna lahu. Ce ba dan Allah ba muka fara neman ilimi ba, mun ji ana wa malam wani da malam wani kabbara, yace shine muka kutsa dan ai mana kabbara. Yace amma Allah ya canja niyyar mu ya koma dan Allah. Imam Ahmad bin Hanbal yace al-ilmu la ya'diluhu shay liman sihha an-niyyatu. Qalu kayfa tasihu an-niyyatu ya Aba Abdullah? Qala yanwi rafa al-jahlu an nafsihi wa an ghayrihi. Imam Ahmad yace al-ilmu la ya'diluhu shay, ba abin da ya daidai da ilimi babu. Sai ya kawo wata ka'ida, wani sharadi, yace liman sihha an-niyyatu, amma ga wanda ya inganta niyyarsa wajen neman ilimin. Qalu, ɗalibansa kenan suka ce kaifa tasihhu an-niyyatu ya Aba Abdullah, yaya niyyar ɗalibi za ta inganta? Ya ce abu biyu ne, yanwi rafa aljahlu an nafsihi wa an ghairi. Ko yaushe ɗalibi ya ji cewa yana so ya yaye wa kansa jahilcin abin da bai sani ba, sannan wani sama ya mai wa'azi ya yaye masa jahilci. Shi yasa da muka fita daga jahilcin bid'a duk mun yi maulidi. Ni nan nayi maulidi, har waƙe nayi a wajen maulidi. Bari ma dan taba muku su. Ai wai dan su san mun yi maulidin ne, ka kasa ɗauka ƙarya muke. Waƙa biyu kawai zan mana. Akwai waƙar da muka yi a wajen maulidi lokacin ina ɗan bid'a, kafin a wanke ni da sunna. Ka san da Allah ya ce yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh, sai Abdullahi dan Abbas ya ce ranar gobe kiyama fuskar da take fara ita ce ta ahlus sunna, fuskar da take baka ita ce ta yan bid'a. To a lokacin ina da baƙar fuska ne, yanzu faraci. To abin da yasa zan kawo wannan waƙa, saboda kun san su yan bid'a in ba su san da kai nasu ba ne ka fita ba sa gane ba, amma suka san da nasu ne asarar ka suka yi. Ka fahimta? To sun fi gane karatun.
Muna waƙoƙi biyu. Waƙa ta farko da muka yi wajen maulidi shine manzo na sahibul husni mukutar shugaban anbiya, haskensa ya zarce wata balle a ce tauraruwa. Ya mu ‘yan ta'alimu, sunan makaranta kenan. Ya mu ‘yan ta'alimu mu mun fito mu raya daren mauluduwa. Mun raya daren maulidi da. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Mun tuba ya Allah. Ba shi ne san annabi ba maulidi, wallahi ba shi ba ne. Shi sa muka fita, da san annabi ne wallahi ba za mu fita ba. Da a ce maulidi san annabi ne, ku gaban Allah ne yanda ya gina masallaci, makaranta. Kun gani ai? To in maulidi halan ne wannan, in ya ɗebo maulidi abinda za a yi wallahi ya wuce misali. Haka ne ko ba haka ba ne? Ni ɗin na in na ɗebo maulidin ba iyaka. To amma maulidin baya da asali, ba addini ba ne da kamalan ya faɗa ba daidai ba ne. In daidai ne sai ku gaya mana daga ina sai da na Abubakar ya saka falafalan aba'insa a daidai wanne gini ya kafe. Da sai da na Umar ya ɗauko nasa a ina ya tsaya. Da sai da na Uthman za su bar annabi ya maulidi shi kaɗai ne? To shi ma da ya ɗauko nasa ina ya tsaya. Sai da na Ali ya tsaya, sannan suwaye masu karatun a daidai ina aka kafa gadon aba'in. Ina ne daidai inda aka yi sallallahu alaika wa ala alika wa sallim almajad almajad ya sai su zo su kawo ko? Wannan shaida ce ta na yi. Wa'anda suka san na yi maulidi yanzu in na faɗa suna iya sani. To waƙa ta biyu, wallahi waƙa arne muke ɗaukowa sai mu canja kafiyarta, sai mu tafi da kafiyar mu yaba annabi, mu mun ɗauka daidai muke yi. Ashe muna cikin ɓata malam. Kun san waƙan mama muke ɗaukowa? Michael Jackson fa. Wata waƙa da ake cewa a aro mana sibon yara mana sha. Kun tuno ta da Allah? To waye bai ɗana samartaka ba? To ita to bari ku ji yanda muke canja waƙar mu a zaton mu mun yi daidai. Manzo ɗaha mukutar shugaba, tunda Allah ya yi mu dole ne mu bege mas. Kaji hadda wata kafiya mas. To ashe ya takhabbathu ash-shaytanu minal ai so nake yawa bocin ta dan girgiza kaɗan. Wallahi wannan dan saboda tsakani da Allah, yana tsakani da Allah ga malam gani. Wallahi ce masa ne zan zo kawai in gaishe ka in koma. Wallahi sai ce to lalle sai na tsaya na yi wa'azi. Sai na ce ai ba a saba umarnin shugaba. Amma wallahi ban zo da niyyar in ce uffan ba kai, ban zo da niyyar ma mu ga juna ba. Shi kawai nake so in gani saboda a waya ya ce ina son ka, ina son ka, ina son ka. Na ce wallahi malam na fi son ka. Ka ji wannan soyayyar al'arwahu junudun. Hadisin na Aisha ko? Wallahi shi ne ya kawo ni in juya. To amma ba daidai ba ne irin nawa ya zo bai dan motsa garin ba ko yaya, dan yanzu za ku ji cece ku ce sa'a kume bakin magana za ta bai zance. Muna nan za mu sake dawowa mu muku abin da ya dace. Wannan babu shiri, kawai zuwa muka yi, amma za mu zo da shiri, za mu muku jawabin da za ku iya ganewa. Wannan alkawari ne. Wata ran katsam za ku ji an sanarwa, kuma zuwa zan yi muku laccar da za su fahimta. An fahimta ko? Allah ya saka muku da alkhairi. To neman ilimi yan uwa, mu niyyar mu fita daga cikin jahilci, wani mu ma ya fita daga jahilci. Wannan sunna din sai mun fakaita loko da saƙo, ƙauyuka mu kutsa, mu danna, mu yada ita wannan saƙon da manzon Allah. Yan shi'a sukan iya shiga ƙauyuka, masu addinin kiristanci su shiga ƙauyuka. Ni na je wani ƙauye da awana tare da arne daga Ingila, wallahi ya zo yana kwana tare da su, yana cin abinci irin nasu, yana da'awa. Ina mu da muka fahimci sunna? Yana daga cikin asara a ce muna da kasala. Ku ɗau littafi ku karanta, ku duba inda ba ku gane ba ku tambayi malamanku. Ba a ilimi da wai kai tabbaci ba sai yi ba. Wani magabaci an tambaye shi, kaifa tasabta ilm, ya ka ta sami iliminka? Yace bil misbah wal julus ila sabah. Yace in na kunna fitila tun farkon dare ba na kashe ta sai gari ya waye, ina zaune a gaban littafi na. Mu karatu.
Wani ya Mutanabbi yake cewa lam ara fi uyubin nasi aiban ka naqasil qadirina ala tamami. Yace a aibin mutane ban ga wanda yake wannan muni ba irin mutumin da zai iya zama malami ya zauna a jahili, irin wanda zai iya zama mai wadata ya zauna a talaka. Wannan babban aibu ne. Yanzu akwai wanda a cikinmu nan capacity ɗin kwakwalwarsa product ne babba na musulunci, amma wani yana can ya bige da shaye-shaye, yana rikitawa kwakwalwarsa lissafin abin da ba ta so. To wannan ci baya ne na tunani. Wani ya zo ya samu Sariyuddin al-Karkhi, ya ce idan na zo kuna karatun Alƙur'ani, una al-Qur'ana wal ahaditha wal ash'ara, kuna karanta Qur'ani da littattafai da waƙe na Larabci, ya ce waqa'a alayya nam, sai bacci kawai ya danne nin kasa yin karatu. Sai Sariyuddin al-Karkhi ya ce li'annaka himarun fi mislakil insan, ya ce saboda kai jaki ne da fatar ɗan adam. Ya ce mutane suna abin da zai amfane su, kana bacci. Jama'a, mu tashi mu karatu, mu dage, mu daina bacci, mu karanta, mu miƙe. Ku karanta, ku je ku karanta Uluwul Himma na salaf, ku gani irin yadda suka hana kansu sukuni wajen ci nemi ilimi. Musamman babu babban bakin ciki da adawar ɗan bid'a, wallahi za an ce haddathana baya so. Wannan karatun na hadisi da kuke, wallahi ne muku su bakin ciki. Ba wani abu ne bai sa in bid'a suka kuka ga sun rufawa malamai, so suke su shagalantar da su daga karantarwa. Shine babban tunaninsu, saboda sun san da ai ba zancen mu ake ba, zancen yan ɗariƙa ake duk faɗin Najeriya. Amma yanzu da ka daga malamin da ya kai a mizani, awansa ya kai awo, wallahi a cikin sunna kake samunsa. Kuma ko a yanzu malamin hadisin manzan Allah na ɗaya ahalus sunna ne, na ɗaya a duk duniya ahalus sunna ne, kafin shi ma ahalus sunna ne, shine wanda ba sa son su ji sunansa, Nasiruddin Al-Albani. Dan bid'a sai dai ka mutu. Nasiruddin Al-Albani shine na ɗaya, sun shaida wallahi shine na ɗaya a duniya. In wallahi Albani kai ka ce ba mutum ba ne. Ya ɗauki Abi Dawud sai ce sai Abi Dawud. Kai je ka ɗauki Irwa'il Ghalil kaɗai ya ishe ka san Albani bala'i ne na ilimi, saboda makiya. A in mun ce bala'i fassara biyu ce da shi, ku je ku duba. Bala'i akwai kyakkyawa, akwai mummuna. Allah ya ce zai jarrabe ku da bala'i amma hasanan, kenan akwai bala'i mai kyakkyawan bala'i, akwai kuma mummuna. Yaƙi ai bala'i ne amma kyakkyawa ne. Ka shiga shahada, ka shiga cikin bala'i, kuma ka samu mai shahada, ka samu kyakkyawan abu, ko ba haka ba ne ba? Kuma jarrabawa ba bala'i bace, kuma Allah ce zai jarrabe mu da ita. Wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wath-thamarat wa bashshiris sabirin alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To kaga iyanan duk ba bala'i ba ne. To shikenan sai Allah ya ce me a ƙasa? Ula'ika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma. Tafsiri sai ahlus sunna, wallahi sai ahlus sunna. A fassara ma Qur'ani da Qur'ani ka gane makanar sai Sheikh Jafar. Su sun sani har yanzu babu irinsa. A ɗauko Qur'ani malam, a ɗauko ma'ana mai nisa a fassara hadithi kuma ima daɗi. Dr. Ahmad Bamba, haddasana Musa, haddasana Ibrahim, haddasana nak sai shi. Duk in kana so ka sha karatu gangariya, su kansu ba in bid'an masu kuɗi sai su ce da Allah ajiye karatuttukan malaman mu ba a ganewa, ku sa na ahli sunna, kar ku ce da mu muka ɗau nauyi. Wallahi haka suke yi, saboda shine karatun da za a gane babu in'ina. Amma ana maka utilal karrasun, an ce a kashe masu sai da karas. Wai wa izu dakalu ala Dawuda, lokacin da muka hau dakalin Annabi Dauda, wa tarakuka qa'ima, sai ga wata bishiya a tsaye. Wa'azin masu mai guduma, da Allah wannan wa'azi ne? To ƴan uwa mu yi karatu. Al-ilmu zainun lil fata yukrimuhu haythu ata. Ilimi me kwalliya ce a wajen matashi, sai kaga an girmama shi duk inda ya je kai tsinci kansa. Jama'a mu yi karatu. Idan mun yi karatu mu ji tsoron Allah. Ban taɓa ganin wanda aka yi wa tarko a duniya irin ɗan adam ba.
Turakun da suke mari da aka sa wa ɗan adam yana da yawa. Da haka mu yi haƙuri, mu yi ikhlasi, kuma mu yi daidai. Duk abin da za mu yi ƙoƙari mu yi daidai, mu jajirce, mu ta faɗa da shaiɗan. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu dukhulu fi silmi kaffatan wala tattabi'u khutuwati shaitan. Mu yaƙi shaiɗan. Daga cikin khutuwati shaiɗan ba akwai ka bi bid'a. Babbar kutta ce ta shaiɗan ya ganka a takun biɗa. Mu yaƙi zuciyarmu. Duk khutuwati shaiɗan ɗin nan mu zo mu rusa su, mu sa gireda da katafila ta hadisi mu rusa, in sun faɗa mu ƙaryata. Kun fahimta? Saboda abin da nake so ku gane, wallahi kun san damo? Damo ba dabba ba ne? Wato wallahi ya fi ɗan ɗariƙa gara nasi. In faɗi dalili? To aje a duba Ashfa ta Alƙali Iyad, a nan dalilin yake. Wani batumin ƙauye, wani balarabe mazaunin ɗan farauta, tare da asar ɗin yana da rauni, ɗan farauta ne majiyi ƙarfi, kasur gumin ƙato. An ce ɗan farauta kowa ya san mai taurin kai ne. Ya je ya samo damansa a daji, ya yanka daman, sai ya taho da shi. Sai ga an cika a gaban annabi ana sauraron sunna. Sai ce liman hadhal jama'a, wai wannan mutanen wa suka taru a gabansa suke saurara? Sai wani ya ce masa li hadha ar-rajul alladhi yuz'umu annahu nabi. Sun tare ne a gaban wannan mutumin da yake tsamma yake raya wa mutane wai shi annabi ne. Fa shaqqan nas, sai wannan dan farauta ya tsaga mutane fa ya bankara, sai da ya zo hatta jaa ila annabi, sai da ya zo gaban annabi ya tsaya, ya kalli annabi ya ce laula an aqatuluka, ce ba dan kan in kashe ka ba, wa yusammani al-arabu ajulan, Laraba su ce min nafiya gaggawa, wallahi da yanzu zan kashe ka. Mun san sarkin haƙuri, ya ce masa komai ba. Ya ce majtama'un nisa'a fi lahazatin illa akadhaba mink. Ya ce mata ba su taɓa haɗuwa a wani taro ba sai sun ce kai maƙaryaci ne. Ya gaya annabi, annabi bai ce masa komai ba. A ƙarshe sai annabi ya ce masa afala tu'min? Kawai abin da ya ce masa kenan, afala tu'min, ina ma dai ka musulunta. Sai ce wallahi lan u'minu bika hatta yu'minu bika hadha ad-dabbul mayyit. Ce na rantse da Allah ba zan musulunta ba, ba zan yi imani ba sai in wannan mataccen daman da na samo a daji yayi imani da kai. Irin abin da Qur'ani ya ce hatta yalijal jamal fi sammil qiyat. Zai yi? Sai annabi ya ce masa to idan wannan daman ya amsa ya yi imani da ni za ka yi? To annabi bai san cewa annabi ya ce inni la'alamu hajaran bi Makka kana yusallimu alayya qabla an ub'ath. Yace na san wasu duwatsu a Makka su ne mun sallama tun gabanin a aiko ni. Idan annabi ya ce sai ce assalamu alayka ya rasulullah, dutse ya ne masa sallama. Annabin da ya kira bishiya ta jijjigo da jijiyarta ta zo gabansa. Ika tarabatu sa'a fa muka ce wal me aljanu ba su ji ƙira'arsa ba? Me suka ce? Eh, suka ce me? Ban ji ƙaran mamun ba. Qul uhiya ilayya faqalu me? Ya hadi me? Fa amanna bihi. Sai suka ce mun daina shirka ba, sai dai su yi me? Tauhidi. Sun daina bid'a, sai dai su yi me? Sunna. To wannan da annabi ya ce in daman yayi imani da ni za ka yi? Sai ce zan yi. Sai annabi ya ce da shi ya dabbu, ya kai damo. Fataharraka dabbu tahrikan shadida. Sai daman ya girgiza, ya girgiza, ya miƙe. Sai ce labbaika wa sa'adaika ya rasulullah. Sai ce ya dabbu, ku gane manzan Allah, Allah yake nuna ba shehi ba, ba kansa ba. Sai ce man rabbuk, waye ubangijinka? Sai ce allazi fis sama'i arshu. Daman nan ya gane ko bai gane ba? Damayen fa sun gane? Malam ko yanzu na tsaya alhamdulillah. Damo fa ya ce allazi fis sama'i. To amma kuna da wani kurege a nan ya kasa ganewa.
Ko da yake ya kamata in muku gyara saboda kuregen naku ne, ba namu ba ne ba. To ka duba mutum ya kasa fahimta dan Allah. Damo ma ya gane wannan. Ya ce to wanda yake fi sama'i arshu wa fil ardi qahru, ya ce wa fil bahri sabilu, haka ya faɗa. Sai ce wa man ana ya dab? Ya ce anta rasula rabbal alamin. Kaga wa damo ya nuna? Annabi ya nuna. Amma mun ce a nuna annabi ana tinga-tinga. Mahaƙu wai tsaya, in dai ma da gaske kuke a zo, in dai da gaske ana so a gano wanda ya fi son annabi, yau za a gane. Mu mun ce soyayya ƙwallin ƙwal, mun ce to a bar kowa a bi annabi. Mu yau mun sa hannu, mun bar kowa a bi annabi, ba wanda ya isa sai annabi. Kowa ƙarya yake, annabi ne yake kan daidai. Duk wata ɗariƙa ƙarya take, annabi bai san da ita ba, bai taɓa jin sunanta ba. Na rantse da wanda raina ke hannunsa, annabi bai taɓa jin Tijjaniya ba, bai taɓa jin Ƙadiriya ba, bai taɓa jin Arusiya ba, bai taɓa jin Kashabandiya ba, amma annabi ya ce alaikum bi sunnati. Kai kuma ka zo ka ce wallahi annabi ya san Tijjaniya, ya san Ƙadiriya, ya san Tijjaniya, kuma sai ya ce ku bar sunna ku yi su. Wannan fa abu ne mai sauƙi, hankali zai iya warware shi. Ina shugabannin Najeriya? In ku shugabanni ne na gaskiya, ya kamata ku yi wa constitution gyara. Ku ce so kuke a zo a yi addinin daidai, a zo a yi debate tsakanin manyan malamai, a zo a ce kawai tambaya ɗaya za ku yi. Ku ce kuna so ku shigar da addini da manhaji ƙwaya ɗaya don kar a samu rikita-rikita addini. Me za a shigar? Wai mai annabi ya bar mutane a kai? A nemo shi kuma cikin maganganunsa da kuma ƙur'ani. Wallahi za ku tarar da al-yawma akmaltu lakum wa atmamtu alaikum wa raditu lakum al-islama, inna ad-dina inda Allahi wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala min wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Wannan za ku tarar. Idan kuka dawo hadisi kuma zai ce muku kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin fin nar. Za ku ji ya ce kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba. Qila wa man ya'ba ya rasulullah? Qila man ata'ani dakhala aljanna wa man asani faqad aba. Wallahi wannan za ku tarar. To daga nan sai kawai ai constitution, a ce to duk wanda baya kan kitabu da sunna a sauke shi, kowa ya tafi garin su kenan. Mu mun tafi garin annabi. La uqsimu bi hadhal wa anta hillum wa walidin. To wannan shine ƙarshen binni da Allah yi, ba za a ƙara yin binni sama da Makka da Madina ba. A can kuma aka saukar da wahayin Qur'ani da sunna tsakanin Makka da Madina. To a nan ne zaka gane addini na gaskiya. Duk duniya akwai inda ya kai Makka da Madina? Akwai inda aka taba saukar da wahayi ba Makka ba, ba Madina ba? Ashe babu wahayi a Senegal, babu a Morocco, babu a Kano, babu a Bauchi. A ina wahayi yake? Makka da Madina. A ina aka ajiye annabi? Makka, Madina. A ina annabi yanzu yake a kwance? Madina. Ina ne Ka'abarka? Makka. To ka ce waɗannan 'yan izalan sun ce Allah yana sama, sai ka je Makka ka bi su da sallah, ka bi Shirem sallah, ka bi duk malaman harabi sallah, ka kab su cewa suke Allah yana sama. Ashe mu na Najeriya baƙaƙe ka raina wa hankali. To ga babban bakin da za ka raina wa hankali. Wallahi ba mu za ka raina wa ba. In dai kana cewa Ibn Taymiyyah mutumin banza ne, aqidarsa wanda ya bi ta ya bi aqidar wanda yake bautawa gunki, abin mai sauƙi ne. Duk wannan malaman haramin da kuke zuwa ku bi, wallahi tallahi aqidar Ibn Taymiyyah ce da su. To kaga yanzu sai ai sabuwar Ka'aba kenan. Dama an fara gina harsashinta, tare da dama ba za ta ginu ba, za mu rushe ta taba'an. Ba wata Ka'aba da za ku yi, ba ma Ka'aba, Allah ma ba zai ƙyale ku ba. Dan an ce alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil, na ga muku akwai aya akwai hadisi, ba za su so wannan ba. To abu na ƴan uwa masu daraja a gurguje, mun tuna mu saura nawa mala? La haula wala quwwata illa billah. Ah, haba haba haba. Ai ban zo gaban nasiha ta uku ba kuma. To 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 ai lokaci malam, lokaci. A'a a'a.
Saura minti nawa, malam?
A ci gaba, karisa, karisa.
To, a gurguje, a gurguje. Dan adam ba wanda aka sa wa tarko sama da shi, da aka sai yayi taka tsantsan. Kar ka yadda ka fada cikin tarkon Allah. Allah baya son haka, sai ka shiga cikin rigima. Kar ka yi rigima da Allah, ka yi rigima da kowa, amma ban da Allah. Duk abin da kake, Allah ya sa na'urori da suke kula da kai. Da ka je kai bid'a, yana kula da kai. Da ka je kai ba daidai ba, yana kula da kai. Ko munafunci kai, yana kula da kai. Duk abin da kai mara kyau, Allah yana kula da kai. Kuma Allah ya sa ma tiraku. Shi sa a cikin Igtinamul Awqat fil Baqiyat as-Salihat qabla hujumi hadhihi al-ladhat wa mushattat ash-shamli wa mufarraq al-jama'at al-maut, sunan littafi ne. A cikin wannan littafin Muhammadin Salman ya ce bai ga wata halitta da Allah ya sa wa tarko irin ɗan adam ba. Ya ce dalili shi ne, ka kalli mala'ika, yana ci, yana sha, yana buƙatuwa zuwa ga mace, amma yana da hankali ko bai da shi? Sai Allah ya ce la ya asuna Allah ma amarahum wa yaf'aluna, ba sa saba wa Allah. To me yasa ba sa saba wa Allah? Saboda ba su da sha'awa, ba sa buƙatuwa zuwa ga komai da ɗan adam yake buƙatuwa da shi. Sai kuma Allah ya ba su hankalin da za su kula. To kaga sun tsere wa me? Fitina. To dawo dabba, tana ci, tana sha, tana buƙatuwa zuwa ga jinsinta, kenan tana da sha'awa, tana da hankali. To kaga ita ma ta kuɓuta yanzu da abin da za ta ci ko ta sha da buƙatar da za ta yi, tunda ba ta da hankali, ba alƙalami a kanta. Da ta me ta kuɓuta da rashin hankalinta. To da wajen ɗan adam, yana ci, yana sha, yana buƙatuwa da iyali, yana da hankali, to yana tarko. Shi sa ka ce balil insanu ala nafsihi, ko da ba a turo masa mai ɗan saƙo ba ko mai gargaɗi ba. Wannan kenan. Dawo da baya, Allah sai da ya ajiye ma na'ura a wuyanka, wata kwamfuta da za ta dinga naɗe duk abin da kake. Allah ya ce wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu, a ina aka ajiye? Fi unuqihi ko? Wa nukhrij lahu yawmal qiyamati kitaban yalqahu manshura. Me mala'iku za su ce? Ikra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Me a gaba? Man ihtada fa inna ma yahtadi li nafsihi wa man dalla fa inna ma yadhillu alaiha alla taziru waziratun wizra ukhra wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula. Kaga ashe man ihtada fa inna ma yahtadi, sai kai da gaske. Wa man dalla, in bidiya kenan, fa inna ma yadillu alaiha. Tarko nawa yanzu? Biyu. Mu je tarko na uku. Akwai mala'ikun da aka ajiye don su kula da harshenka. Duk abin da zaka furta suna kula da shi. Allah ce idh yatalaqqal mutalaqqiyan anil yamini wa anil shimali qa'id. Me ya gaba? Ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Tarko na nawa? Mu tafi na huɗu. Tarko zan gaya muku, kaga ashe ɗalibi yana buƙatar kiyaye ne harshensa. Tarko na gaba, ya uwa masu daraja, wannan ƙasar na huɗu da kake takawa, ita ma security ce ta Allah. Idza zulzilatil ard wa akhrajatil ard wa qala al insan, menene malaha? Yawma idhin, yawma idhin. Allah ya ce ranar da ƙasa za ta ba da labarurkanta. To annabi zai fassara ma me labarinta a hadisi, ko da cikin babul kauf cikin Riyadus Salihin. Manzo Allah ya ce wa sahabbai hal atadaruna ma akhbaruha, kun san labarinta? Annabi ya ce ranar gobe kiyama za ta ba da shaida akan bawa da mutane abin duk da suka aikata, ma amilat ala zahiriha, duk abin da kuka aikata a gadon bayanta sai ta ba da labari ranar gobe kiyama. Ashe ita ma security ce tawa. Sai security na nawa? Na shida. Eh, na biyar, hannunka. Al-yawma naktumu ala afwahihim Wa tukallimuna. Hannayensu ɗin nan Allah ya ce ranar gobe kiyama su za su yi mana magana. Wannan hannun naka zai ba da labarin duk abin da ka aikata. Zai tsaga masa baki kuma ya bashi dama furci, kamar yadda ya ba baki dama furci. Wa tashhadu, ƙafafuwanku kuma su shaida. Sai Allah, ni ne na taka na je aka yi maulidi da ni, ni ne na daka aka je makabarta da ni, aka yi bautar waliyai da ni dai aka taka aka yi kaza. Wanda ce a kuma kafa ni fa na taka na je Dutsen Tanshi ne wa'azi, na ce abu manzan Allah, na ce a bar shehunna. To kowa za ta yi masa shaida. Wannan security ne ko? To bayan wannan akwai wani security kuma, shi ma mala'iku ne, wanda su kuma wannan motsin da nake da wanda malam ya da wanda kai a inda kake, su kuma abubuwan da kawai suke yi, su sun iya jirge da kafe da shorthand. Duk motsi kawai zana wa Allah suke, suna drawing ɗinsa, suna art ɗinsa. Shi sa ma Allah ya ce wa wajadu ma amilu hadira wa inna alaikum lahafizin kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun innal abrara lafi na'im wa innal fujjara lafi. Allah ya ce wa inna alaikum laha, akwai masu kiyayewa, kiraman. Allah ya ce ƙwararru ne, ƙwararru ne, katibin wajen iya rubutu. Duk motsinka in ka zo kai ishara a yanka wani, to sai su zana ka da sanda kai isharar. Shi kuma wanda ya yi amfani da isharar sai su kalle, sai su ga sanda ya fara taka, sai su fara zana takunsa, duk yana nan. Shi sa Allah ya ce mali hazal kitab la yughadiru sagiratan wala kabiratan illa asa. Duk a cikin security kake. Wannan wallahi kaɗan ne na tsakuro ma a cikin Ƙur'ani, akwai wasu da yawa. Allah ya sake haɗa mu a zama na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Allah ya saka da alheri. Kamar da na faɗa, ba tsawaita za a yi ba. Tambaya ne kawai guda ɗaya wani ya rubuto, wadda kuma ina ganin kusan wannan tambaya mun sha amsa ta anan. Ya haƙuri, insha Allah idan mun zo karatu na gaba zan yi ƙarin bayani in yana nema. Tambaya yana cewa wai Zulkhuwaisira ahlus sunna ne ko kuma wai ahlus sunna almajiran Zulkhuwaisira ne? Abin da yake tambaya kenan. Wadda manzo Allah ya rabo ya ce wannan rabo ma urida biha wajhullah, shine yake tambaya. Saboda mana a gurguje ki akan hanya, insha Allah ranar karatu da rami ina jin gobe Alhamis ma muna da karatu ana, kuma alhamdulillah karatu ma na hadisi ne. Idan ka zo insha Allah za mu yi bayani, idan baka manta ba sai ka tunasar da ni, sai mu kawo hadisi na Zulkhuwaisira din mu karanta, mu ga me yake ɗauke da shi, suwaye magoya bayansa, suwaye kuma waɗanda suke da siffa irin nasa. Wannan shine a taƙaice. Malam, Allah saka da alheri. Sako ya isa, sako ya isa. Yawwa, Allah ya tsare, Allah ya biya. Za a kira mana sallah, sai mai sallah mu watse. Wanda bai da alola sai ƙoƙari ya je alola, wanda yake da alola kawai zauna a sahunsa. Malam, Allah saka da alheri.